الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، ينقوى مسلمي باين الله، أحييكم بتهية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Jami da ke sabuwar anguwan Dumi S Loda, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi, ko kuma ce karatu da za mu fara, wanda already alhamdulillah karatu ya riga ya gabata. Mun gama littafi na Ittiba'us Sunna a satin da ya gabata ko sati biyu da ya gabata, ko muka alkawarta insha Allah ta'ala za mu saka littafi mai taken Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a, littafi da zai yi magana akan aqidan ahli sunna wal jama'a na babban malami Ash-Shaykh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu, wanda insha Allah ta'ala cikin yassarewa na Allah madaukakin sarki wannan shine zai kasance darasi na farko da ikon Allah. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abubuwan da zamu karanta a cikin wannan littafi, kuma Allah madaukakin sarki ya sa duk abun da zamu ji ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kishi da ake da shi wajen fahimtar menene aqidan ahlus sunnati wal jama'a, yunkurin komawa zuwa ga fahimta na daidai cikin duk abin da zaka karanta ya zama yana cikin Qur'ani ko na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine manufar mu da kuma matsayar mu, kuma akan ta muke rayuwa, akai muke so Allah madaukakin sarki ya karɓe mu. Dan duk wanda ya addini ba irin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya wato ainihin daura addinin ba, kuma aka saukar zuwa gare shi ba, maganganunsa suka dace da irin abin da annabin rahama ya zo da shi daidai da ranar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, to babu shakka mutum ya aikin banza. To da wannan ya saka kaga karantar da al'umma ya zama wajibi, yana cikin abin da ya kamata al'umma su koma zuwa kai shine su koma zuwa ga littattafansu domin su fahimci addinin su, ba wai su koma zuwa ga mafarke mafarkeyya da shirme da labarurruka waɗanda ba za su amfane su ba. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya kuma Allah ya datar da mu. Kamar yadda muka saba al'adar mu, duk lokacin da muka zo karanta kowane irin littafi muka ɗauko, mawallafin littafin mukan ba da labarinsa da tarihinsa dan ka san a wajen wa za ka ɗauki addini. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu suna ne wanda da yawa daga cikin ɗaliban ilimi suke ji a cikin kunnuwansu. Dai yi wuya kaga ɗalibin ilimi wanda yake da alaka da karatu bai san Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ba, ina nufin cewa bai taɓa jin sunansa ba, ana abu ne mai matuƙar wahala. To waye Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin? A ina ka haife shi? Ya yi rayu? Yaushe ya rasu? Wannan shine insha Allah ta'ala abinda zamu karanta a taƙaice. Shine ma wannan littafi na Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a, aqidan ahli sunna wal jama'a. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu, nasabarsa da tasowansa. Waye Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi? Malaman tarjama suna cewa huwa Abu Abdullah, ana kiransa da suna Abu Abdullah Muhammad bin Salih bin Muhammad bin Sulaiman bin Abdurrahman Al-Uthaymin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu.
Wannan shine cikakken sunansa. An haife shi ne a 27 ga watan Ramadan, 27 ga watan Ramadan aka haife shi a shekara ta 1347, wanda ya daidai da 9 ga watan Mars, 9 ga watan March kenan, a 1929, 1929, a wani gari fi mahfazati Unaiza fi mantikati Qasim. An haife shi ne a garin Unaiza, wato town na Unaiza, local government kenan ina na Qasim, ko ce state ce ta Qasim. Qasim babban state ne daga cikin state a garin Saudiya, a Saudiya aka haife shi. Nasha fi usratin mutawassitatil hal, ya rayu ne cikin family waɗanda Allah madaukakin sarki ya rufa musu asiri. Allah madaukakin sarki bai jarabce su da mummunan talauci wanda karatu ma mutum zai gagare shi ba. Faqad kana waliduhu ya'malu fi tijara bayna Riyad wa Unaiza. Mahaifinsa ya kasance yana gabatar da harkan kasuwanci tsakanin garin Unaiza da Qasim da Riyad, a nan haka yake gudanar da harkan kasuwancinsa. Summa istaqarra fi Unaiza, sannan sai ya zo ya tare a Unaiza, wa amila qabla wafatihi, yayi aiki kafin rasuwansa bidaril aitam, a wani gida na marayu da aka gina bi Unaiza, a Unaiza. An tambayi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu yadda Allah madaukakin sarki ya baka dama dan ya wallafa littattafai sun fi kusan 900 littattafai da ya wallafa, kowane irin ɓangare ya yi wallafe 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 wallafe, ya yi wallafe wallafe da yawa, banda wanda aka ɗauka daga littafi, daga maganganunsa aka mai da su littafi. An tambaye shi aka ce masa, hal ishtagalta bitijara ila janibi talabika lil ilm? Lokacin da kake neman ilimi, ya kai da kasuwancinka? Shin ka haƙura da kasuwancin ne kada kufa wa neman ilimi, ko ka haƙura ne wa neman ilimi kada kufa wa kasuwanci? Faƙala, sai ya ce la, ya ce a'a, na dukufa domin neman ilimi da gaske, li'anna alwalida kana fi Riyad, saboda babana ya kasance yana garin Riyad yana harkan kasuwanci. Wa kana maisurul hal, kuma Allah madaukakin sarki ya yassare masa. Yana nufin mahaifinsa ya fi ƙarfin abin da zai ci, kuma na da kuɗin da zai saya masa littafi ya kawo shi makaranta ya yi kaza. Falam yatayassar lahu subulu rafahiyya fi talab. Yace saboda haka ni ban samu dama, inji Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi, ya ce ni ban samu dama in je ni in je dan fantama irin yadda ƴaƴan ƴan kasuwa suke yi, su shiga can su yi kaza ba. Tsayawa na yi kawai ina neman mene? Ina neman ilimi, tunda komai akwai, duk abin da yake nema an ajiye masa. Shi yasa babban asara shine a rayuwa ka samu dama da Allah Maɗaukakin sarki zai sa mahaifinka na raye, zai iya biya ma kuɗin makaranta, kuma na so ka yi karatun amma ka ki tsayawa ka yi. To wannan ita ce babban asara a rayuwa. Dole idan mutum ya shigo babi na neman ilimi, dole zai sha wahala. Harka ta neman ilimi ya sha bamban da rayuwar da zaka baro a garinku, ya sha bamban da rayuwar da zaka baro a cikin gidanku. Kai ko da a cikin garinku ne, lokacin da ka bar cikin gidanku ka koma cikin gida, ka koma cikin makaranta, to rayuwar da zaka tarar da ita daban take. Shi yasa Bature ke cewa education is may better beginning, but the end is slightly sweet. Yace kaga neman ilimi a farko yana da matuƙar wahalan gaske, saboda duk abin da ka sani ka saba da shi, wallahi zaka zai zamo daban yake. Amma a ƙarshe fa is slightly sweet. Idan ka yi haƙuri to za ka huta. Saboda yau ka duba kaga duk waɗanda suka dafa madafun iko a yau, sai ka sha mamaki. Ka duba tarihin abin nan Aliko Dangote. Aliko Dangote yana ba da labarin biography na rayuwarsa, duk da cewa bai fito a gida irin na talauci ba, amma ya ce Allah ya fara kintsa masa san kasuwanci ne tun lokacin da yake primary school. Milk candy a cikin anguwansu sai ya siyo, sai ya kawo cikin makaranta. Idan an bashi kuɗin break ɗinsa, kuɗin tara, sai ya saya. Idan ya saya, sai ya zo da shi cikin makaranta yana sayarwa. In an fita breakfast sai ya dinga sayarwa yara. Da haka da haka ya fara. Yau kaga yanzu ya zama multibillionaire. To dole lokacin da kake fage na neman ilimi sai ka yi haƙuri. Abin da za ka ci zai sha bamban da abin da kake ci a gidanku.
Rayuwar da zaka gani zaka sha zai sha bamban da irin rayuwar da kake gani a gidanku. Kazalika kai ka wanda zaka tarar na kunci shi ma daban yake. Saboda haka ya ce da ya samu dama sai ya tsaya yi karatu. Wallahi da yawa daga cikin waɗanda ba su yi karatu ba, iyayensu ko suna da dukiya ko kuma kada ka gansu a da a baya ba su tsaya suka yi ba, yanzu kuma sun zo suna ciza yatsa. Waɗanda suka ki su yi karatu tare da su, wanda suka yi haƙuri yanzu su suna hutawa. Haka abin yake. Allah ya samu dace. Yace haisu kana haisu yasifu ash-shaykh al-makan alladhi yaqra fi bi annahu ghurfa min tin tatillu ala zaribati baqarin. Yace ta hanyar da Sheikh yana siffanta gwagwarmayan da yi da wajen neman iliminsa, ce ban nemi ilimi cikin sauƙi ba tattare da cewa mahaifina yana da shi, amma ban nema cikin sauƙi ba. Ya yi haƙuri saboda haka ya cin makacin da yake nema. Nasha'atuhu lil ilm, ya yi bi wajen neman ilimi. Ta'allama al-Qur'ana inda jaddihi li ummihi. Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin ya koyi karatun Al-Qur'ani ne a wajen kakansa ta wajen uwa, wanda ake kiransa da suna Abdurrahman bin Sulaiman Ad-Damiq. Summa ta'allama al-kitaba wa shay'an min al-adabi wal hisab waltahaka bi ihda al-madaris wa hifz al-Qur'an al-Karim. Sannan ya je ya koyi al-adab da al-hisab, sannan ya haɗu da ɗaya daga cikin makarantu na cikin gari, ya haddace Alƙur'ani a wajen an zahari kalbin akan zuciyarsa fi sinnin mubakkira. Shekarunsa yana ƙananan shekaru, bai wuce shekara 12, 13 bai haddace Alƙur'ani bai. Wa kaza mukhtasaratul mutun, ya haddace abubuwa da yawa fil hadis, a cikin hadisi, wal fiqh da kuma fiqh. Wa kana Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di قد رتب من طلبته الكبار لتدريس المبتدئين من الطلبة، وكان منهم محمد بن عبد العزيز المطوع، فانضم الأسيمي إلى حلقته. ذاك الشيخ محمد بن صالح العثيمين sai yazo ya haɗu da halkan koyar da karatu na Muhammad bin Nasir Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, ya haɗa shi da wasu ɗalibai waɗanda suke al-mubtadi'un na farko farko min at-talaba, daga cikin ɗalibai. Yana daga cikin wanda ya haɗa su da su akwai Muhammad bin Abdul Aziz al-Mutawwa. Usaimin ya haɗe tare da halkansa da yake koyarwa. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ba da dirasati tauhid, ya karanta tauhidi, wal fiqh da fiqh da nahwu, jalasa fi halqati Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'idi bin Nasir Sa'di fa darasa alayhi fi tafsir, ya karanci tafsiri, wa tauhid da tauhidi, wal hadith da hadith, wal fiqh da fiqh, wa usul da kuma ilimin usul, wal fara'id, ya kuma koyi ilimin gado, wan nahwu, kuma ya koyi nahwu a wajen. Saboda haka ya sha gwagwarmaya wajen neman ilimi matuka sosai. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Kuma gashi yanzu da mu karanta ɗaya daga cikin amfanin da ya ba wa al'umma. Yana da matuƙar wahala a wannan zamanin ka samu malamin da ya wallafa littattafai da yawa irin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ji kansa da rahama, Allah kuma ya kai lada zuwa cikin kabarinsa. Daga cikin malamansa, ka san idan ka san mutum yana da kyau ka san waye malamansa. Daga cikin malamansa akwai Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, yana da tafsiri. Yana da tafsiri mai mujalladi 4, akwai wanda aka tattara ta aka yi ta mujalladi 1. Wa huwa shaykh alladhi lazamahu wa ta'assara ta'asiran ja'alahu yakunu khalfahu fil imama wal khataba wa tadris fil jami' al kabir fi Unaiza. Malami ne da ya tasirantu da shi. Sheikh Muhammad bin Nasir bin Salih al-Usaimin ya tasirantu da Nasir Sa'di ta fuskan da ya zauna da shi, ya yi karatu a gabansa, ya yi limanci a bayan, ya yi imamanci a bayan shi, kuma sannan shi ma ya tura shi gaba, ya yi limanci, ya saurari hudubobinsa, ya yi tadrisi, ya bi tadris nashi da yake a cikin jami'a a Unaiza. Malamin sa na biyu akwai Abdul Aziz bin Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, Sheikh Ali bin Baz kenan. Wa Sheikhu Asani shine malamin sa na biyu. Sheikh bin Baz baya gani ba, makaho ne, amma in kana jin makawarai, ka san akwai maka'ib, akwai makawarai, to shi makawarai ne. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu da suka koyar da mu a jami'a, ɗalibinsa ne, yana ba mu labari. Ya ce akwai lokacin da bayan sun gama jami'a ya koma gida, yake cewa ya zo ya yi aikin haji, sai a lokacin suka haɗu da Sheikh Muhammad, Sheikh Ali bin Baz, suka gaisa. A lokacin ya gaishe shi a harami, sai ya tafi, ce bai sake koma Saudiya ba sai bayan shekara 14 da wasu 'yan watanni haka.
Bai sake koma ba, sai bayan shekara 14 sai suka koma, sai koma ya je same shi, sai ya je gaishe shi. Da ya je gaishe shi suka yi sallama. Suna yin sallama ya taɓa hannunsa, makaho ne baya gani. Da ya taɓa hannunsa sai ya ce, kai, wannan hannun kamar na taɓa musafa da ita shekara 15 da ya gabata. Ya ce masa, fa ba an shekh, haka ne. Ya ce rabonsa da Saudiya shekara 14 da kusan watanni 8 ko na abu makamancin haka. Kaga shekara 15 ɗin kenan. Ya ce wannan hannun na taɓa musafa, na yi musafa da ita kuma kamar shekara 15 da ya gabata. To da shi ne Sheikh Ali bin Baz. Ya haddace littattafai na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala, don baya gani shi. Duk kawai ya shanye su ne. Littattafai ne wanda kowane littafi yana da shafi kusan 500, ya haddace su guda 40. Duka suna nan a wannan ɗansa, kuma da kai yake ba da su. Bai magani. Mujalladi 40, ka cire banda Bukhari, banda Muslim, banda Abu Dauda, banda Nasa'i da sauransu, duk yana ilka'in tadrisin su. Su mutane ne wanda Allah madaukakin sarki ya zaɓe su domin su nashar addininsa, irin su Sheikh bin Baz, su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, su Sheikh Nasiruddin Albani, asalin Albani wanda ya rasu da Albaniya. Kaga shi Albani na Albania kusan na da haddan hadisai sama tsakanin masu kyau da marasa kyau sama da guda 400,000 da wani abu. Wasu na ganin ma sun kai kusan miliyan hadisan da suke kansa. To yanan fa su ne wa'annan mutanen bayan Allah na ƙwarai. To wannan shine Sheikh Ali bin Baz. Allah ya masa rahama. To Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin duk ilimin da Allah ya tara masa dalibi ne nawa na Sheikh Ali bin Baz. Duk Sheikh Ali bin Baz yana girmama shi matuƙa sosai, yana abin nan din ilimin sa matuƙa. To wannan shine Sheikh Ali bin Baz, malami ne na Sheikh Usaimin. Sannan akwai Aliyul Hamd As-Salihi, kana min awail man talaba al-ilm ala yadayhi, yana cikin wanda ya nemi ilimi a wajen su ta farko. Kana Sheikh ala man min wa kana Sheikh Ali min tilamizihi Abdurrahman As-Sa'di, wa kana yudarrisu al-mubtadi'in. Yana daga cikin wanda suke koyar da yara wanda suke na fari fari, ko kuma wanda yazo zai yi karatu a majalisin Nasir Sa'adi. Malamin sa na biyu akwai Muhammad bin Abdul Aziz Al-Mutawwa, shi ma yana cikin malamin sa na farko farko ne. Akwai Sheikh Aminu Shankiti. Sheikh Aminu Shankiti shi ma malami ne, ya rasu, malami ne, dan Afirka ne ma, amma yana zana a Saudiya, malami ne na gasken gaske malam. Allah madaukakin sarki ya zuba masa ilimi, ya yi tafsiri wacce take ɗauke da kusan mujalladi ita ma kusan 37, wata da ka samu 40, mai tafsirin Adwa'ul Bayan.
Malam, makahon nan da kace shi makaho ne, makawarai ne.
Na na na
Eh, me ma'anarta?
shi
Kace makawarai ne.
makawarai shine makawan da ba jahili bane, wanda yana kallo, yana ilmantar da mutane, kuma na da ilimi, ma yana da abin da masu ido da yawa ba sa gani, shine ilimi.
Na'am.
Ya haddace Qur'ani, ya haddace kaza, yayi kaza, yayi kaza. Yanzu irin wannan to kaga makawarai ne. Kama a Jahun da akwai wani malami cikin malaman mu, tsofi ne da ya karantar da mu, Allah ya masa rasuwa, Qadi Ismail, tsohon alkali ne, shi ma makaho ne, amma raka zo kana karatun littafi a gaban sa yana gyara ma. Allah ya masa rasuwa. Yawa, abokin mahaifinmu ne. Qadi Ismail, Allah ya masa rasuwa, yana nan Jahun wajen abin nan kafin ka karasa Abuja House, a cikin lungu haka gidansa yake. Allah ya masa rasuwa kamar ina ga kamar shekaru ya kai kusan shekara 12 haka yanzu baya, dan yayi tsawon rai bawan Allah. To kaga irin wayannan su ne makawarai. Makadib shine gashi makaho gashi jahili, shine makadib. Fala sadaka wala salla kenan. Yawa, sai fada da mutane, sai rigima, sai zagi, sai bara. To makadib kenan. Shine ake ce masa makadib. Allah ya samu dace. Daga cikin ɗalibansa akwai Muhammad bin Salih Al-Munajjid. Wannan Muhammad bin Salih Al-Munajjid din malami na ne wanda ya karanta da mu, yana Saudiya yanzu haka. Nayi karatuttuka da abubuwa da yawa haka, nayi kusan certificate kusan guda uku ma hannunsa. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid babban malami ne matuƙa sosai, malami ne da Allah ya masa baiwa sosai. Shine wanda ya fara abin nan din Ya fara creating din mai da karatuttukan littattafan addini su koma kan internet. Ya taswirin abubuwa da yawa. Allah ya bashi ilimin sanin kwamfuta, bawan Allah nan na gaske. Yana nan a raye, shi bai rasu ba, yana nan yanzu haka. Akwai Khalid al-Mushaykih, akwai Sami as-Suqayyir. Sami Suqayyir yana nan, shi ma yana raye. Shi ma malami ne matuƙa sosai, yana Saudiya. Akwai Sa'ad al-Humayyid, akwai Abdurrahman bin Dahash, akwai Salim bin Sa'ad al-Tawil, dukkanin su manyan malamai ne wannan. Akwai Sa'id al-Kumali. Sa'id al-Kumali shi ma yanzu ana yawo da karatutukansa sosai a social media. Babban malami ne sosai. To shi ma ɗalibin Usaimin ne. Ya cire ɗalibai da yawa. Sannan kuma akwai Dr. Amir. Dr. Amir yana daga cikin ɗalibansa wanda ya tasirantu da shi shi ma matuƙa sosai. Wani matashin malami ne cikin malamai, shi ma ya karantar da mu, wanda Allah maɗaukakin sarki ya masa baiwa. Ba shi da su shekaru sosai, amma sai karatu. Suna cewa a Saudiya karatunsa ya fi iliminsa, shekarunsa ya fi karatunsa ya fi shekarunsa yawa. Babban malami ne matuƙa sosai, amma bai wuce shekara 40 da wani abu haka, wuce shekara 40 ba, amma Allah maɗaukakin sarki masa baiwa matuƙa sosai. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Me aqidan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi? Aqidarsa shi ne aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, tsaya akan Qur'ani da hadisi da maganganun magabata, su Imam Malik, su Imam Shafi'i, su Imam Ahmad bin Hanbal. I'tiqadu salaf as-salih, abinda Muhammad bin Salih Al-Usaimin yayi imani da shi shine yayi itikadi ne da aqida irin na su Ahmad bin Hanbal, su Imam Malik. Ahlus Sunna wal Jama'a kenan fi usuluddin, wajen kafa addini, jumlatan wa tafsilan, a kunshe da kuma rarrabe. Wa qad bayyana shaykh aqidatuhu as-salafiyya fi mu'allafatihi wa shuruhihi, yayi bayani akan aqidarsa da matafiyarsa, wa durusi da kuma darasansa, wa muhadarati da kuma muhadararsa, wa khutabi da kutubansa, wa fatawahu da fatawan da yake bayarwa. Faqad asha yad'u ila hadhihi al-aqida, ya rayu yana kira zuwa ga aqidan Ahlus sunna hatta akhir ayyami umrihi, har ƙarshen rayuwarsa. Fi durusi, yana gabatar da karatuttuka allati kana yulkiha fil masjid, wanda yake gabatarwa masallaci na haram, masallacin Makka kenan, min gurfati, da wanda yake a gidansa. Wa huwa ala sariril marad, ba shi da lafiya, amma duk da haka yana ilmantarwa, yana koyarwa. Malam Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin yana da zafi matuka akan mas'alatu takfir, yawan kafirta mutane, baya son haka. Amma duk wanda ya aikin kafirci akan yi masa itlaqin kafirci, sai dai kan tsananta wa mutane akan maganan kafirta, da malamai akan magana akan kafirta mutane haka kawai su da. Bayyana Sheikh khuturatul kalam fi hadhihi al-mas'ala khassa mimma la ilma indahu aw mimman yajri wara al-awatif wal hammas al-mutawakkil. Akan mas'ala na kafirta mutum yana matsanta wa matuƙa sosai, kan ce ku kiyayi yawan saki kafirci, dan idan ka ce ma mutum kafiri ne bai aikin kafirci ba, kai ne kafiri. To irin matasa masu zafin kai ne ka musu magana akan haka. Wa hazzara ashaddu tahzini min al-wuluj fi hadhihi al-bab bi ghairi ilmin wa basira, yakan matsanta, yakan tsawatar akan addinin kutsawa cikin wannan hidiman. Yana faɗa magana sai yake cewa hazi mas'ala a'ani mas'alatul hukm bi ghairi ma anzala Allah min al-masail al-kubra, ya ce a hukunci da abin da Allah bai saukar yana cikin mas'ala babba ubuce allati ibtuliya biha hukamu hadha zaman, wanda Allah ya jarabci jagorori a wannan zamanin. Fa alal mar'i alla yatasarra fil hukmi alaihim bima la yastahiqunahu, bai kamata mutum yayi gaggawan kafirta shugaba kawai saboda yana aiki da demokradiya kawai ce masa arni, hatta ya tabayyana lahu al-haq, har sai gaskiyan kafircin mutumin ya bayyana masa. Li'anna al-mas'ala khatira, ya ce saboda mas'ala ce mai hatsari. Nas'alullah ta'ala an yusliha lil muslimina wulata umurihim wa bitanatihim, ya ce muna roƙon Allah ya gyara shugabanninmu da kuma wato ainihin fadawansu. Kama anna alal mar'i alladhi atahu Allahu al-ilma ay yubayyinahu li ha'ula'i al-hukam, kaman yadda dukkanin wanda Allah ya bashi ilimi to yayi bayani wa waɗannan jagorori akan ga hukuncin abin da suke kai, kuma su yi ƙoƙari su dawo da hukuncin Allah da manzansa. Amma ka kafirta su kawai saboda suna demokradiyya, baka da dalilin wannan. Saboda duk wanda ya samu kansa cikin demokradiyya halin lalura ba a ce masa kafiri. Yawa wannan mas'ala ce wacce take mai girman gaske. Mu duk dan demokradiyya, duk wanda yake demokradiyya da sanatan demokradiyya da reps din demokradiyya da kuma wato ainihin dan majalisa na House of Assembly na demokradiyya da kuma speaker na House of Assembly, in dai yana ce ashhadu an la ilaha illa mu musulmi ne a wajen mu. Saboda ka ba ma kafirta shi, kuma idan ya mutu za mu masa sallah. Iyaka kawai abin da muke so shine kar ya ji a zuciyarsa wannan abin da yake kai na lalura tana gaba da mene, da abin da Allah da manzansa suka zo da shi.
Shikenan. Har Allah madaukakin sarki ya ba mu mene? Ya ba mu ƙarfin da za mu iya zuwa mu kafa tsari na addinin mu, mu kawo Qur'ani da hadisi da gabatar da abu. Wannan kuma zai iya yiwa ko akan mu ko akan ƴaƴanmu, wannan na Allah ne da kuma niyyar da muka ɗauro akai. Allah madaukakin sarki ya maida mu kan dugadugan musulunci, dugadugan da yake na ƙwarai. Bayani lil akhta'i fi kalam al-awwam. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin yakan yi bayani akan kurakurai da mutane suke a cikin karatu ko a cikin magana. Kamar mutum ya ce la haula Allah, irin wannan maganganu, ko kaji wace mutum la qaddar Allah, kada ma Allah ya so akan kaza, ko kuma kada ma Allah ya samu iko akan kaza, subhanallah, irin wannan maganganu. Ha? Ko kuma sha shi'ita shi'ita summa qaddara, wato ani shi'ita summa qaddara Allah, ko sha'at qudratullah, sai idan ikon Allah ya so. Irin wa'annan maganganun wa'anda suke da hatsari a babin tauhidi, to Muhammad bin Salih Al-Usaimin yana hana mutane yin su. Har ya buga littafi ma Al-Manahi Al-Lafziyya, irin maganganun da aka hana mutum musulmi ya dinga yawo a cikin bakinsa. Wa annaha la tajuzu ala sabili itlaq, baya halatta mutum ya dinga sake ta. Kaman a ce fulanun dufina fi maswahu al-akhir, eh, wani an kai shi makomansa na ƙarshe. Ai zuwa makamata ba shine makoman ƙarshe ba, akwai tashi ko babu? Kaman fada da ayan Qur'ani ne. Summa wato ainihin Allah ya ce summa latub'a sunna, Allah ya ce sa'an nan za mu tashe ku bayan mun kashe ku. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah ya ce akan kasan muka halice ku, akan ta za mu tashe ku, akan ta za mu sa a bisna ku, kuma za mu tashe ku bayan nan. In ka ce an kai shi makomansa na ƙarshe, to ai kaga kamar kenan kana ce mene? Kana ce wannan ita ce mene? Babu tashi kenan bayan wannan. To irin wayannan maganganun su ne wanda ya buga littafi a kansu, yake cewa mutane su yi hankali da harshen su. Kamar mutum idan da sallah ya ce ai mun tura namu, waye ga maka ka tura naka dole Allah ya karɓa? Allah ba masa dole. Yawa, ka dai addu'a, ka dai sallah, ka yi addu'a, to Allah madaukakin sarki ya sa Allah ya karɓa. To irin wayannan maganganu suna da hatsari matuƙa sosai a babin aqida. To ya buga littafi akan haka. Matsayarsa ta biyu, karahiyatuhu lil madih, ya hana yabo, baya son aibe shi. An taba zuwa taro na wasu ɗalibai, wani ɗalibi sai ya wato ainihin rubuta masa kasida waƙi, yake yabansa, yake cewa ya ummati inna hadha al-layla ya'qubuhu fajarun wa anwaruhu fil ardi tantashiru. Yake cewa ya ku al'ummata, lalle a cikin wannan dare babu shakka hasken asubahi yana mene, yana tunkaro shi. Wa anwaruhu min al-ardi tantashiru, ga hasken sa kuma a doran ƙasa yana yaɗuwa. Wal khairu murtaqibun wal fathu muntazirun, ya ce shi alkhairi murtaqibun abun jira ne, wal fathu shi kuma budi muntazirun shi ma abu ne wanda ya kamata a jira shi, Allah madaukakin sarki ya kawo mana. Wal haqqu rugma juhudi sharri muntashiru, duk da ƙoƙarin da sharri yake amma alkhairi tana ƙoƙarin yaɗuwa. Yace wato ainihin bi sahwatin barakal bari masiratuha, ya ce da wani farkawa wanda Allah madaukakin sarki mana albarka da ita wajen yaduwarta. Naqihun ma biha shawbun wala kadarun, naqiya ya ce kai tana nan ne, naqiyatin tana nan ne cikin haske, cikin fayyace, ma biha shawbun bata tare da wani a datti, wala kadarun ko kuma wani matsala. Ma dama fina Ibnu Salih shaykhu sahwatina, ya ce in dai Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin yana cikin mu, Shehu sahawatina wanda yake daga mu, yake fargar da mu akan aqida, to ba za a taɓa lalacewa ba. Bi mislihi yurtaja ta'yid wa zifaru, ya ce da misalin sa muke samun karfafan kai kuma ake samun alkhairi. Yayyabi mai wa Sheikh Muhammad bin Salih da wannan. Wato barka ji malamin Allah. Fa'atara da Sheikh Al-Talib, lokacin da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ji wannan maganar kawai sai ya tashi. Da ya tashi kawai ya je adiresin ɗin ɗalibin, ce masa kul, ka ce barna tana yawo, idan da ba dinni ba, in ba din karantar wanda nake da sauransu ba, Allah ba zai tsara barna mai ce ko da wasa. Kul, kar ka sake faɗan wannan magana. Ya hana shi, ya adiresin ɗinsa. To wannan shine abin da yau malaman mu suka rasa. Idan an yabe su sai su ƙara zama kawai su gyara tumbi malam. Ba haka ba ne malam?
Haka ne.
Ha, Yau idan da za ka zo akwai wani malami ya zo da motarsa ya yi fakin, sai ka zo ka kira ainihin sunansa Kamalu, sunansa Malam Kamalu, sai ka ce masa Kamalu ya gajiya, sai ka ga fuskansa ya canja.
Baka sa inkiya ba.
Saboda baka kira shi da mene ba, baka sa inkiya ba, baka sa Sheikh ba. Eh, kai akwai wani cikin malamai haka da na san su, tun da ya karɓi Dakta, wallahi in baka ce masa Dakta ba, wala ba zai amsa ba. In ka kira shi sunansa ba Dakta ba zai amsa ba. Takarda aka kai masa na taro, aka rubuta sunansa malam wani, ba su sa Dakta wani ba, yaki zuwa. Yaki zuwa. Sai kun sa Dakta tukunna, ko sai kun sa Sheikh.
Malama ai gara su ma.
Na.
Ga masu talakoki ma da aka sa musu ɗan mukami.
Eh, masu sarauta.
Eh, wai ka zo ka ce ba ka ce ka sa masa mukaminsa ba. Ka ce Usman.
Eh.
Ni a gaba na an yi shi.
Eh.
Ya ce Usman ya gari? Sai ya ce kai baka san mukami na ba ne?
Eh, sarauta ba ƙarya ba ne.
Eh, ba za ka kira da mukami na ba sai ka ce Usman kai ka samu suna.
Sai ka zo kana kira sunansa gaya haka.
Kai ka samu suna. Ka duba ba.
To wannan jarabawa ne, duk da shi son sarauta alaman tashin alkiyama ne. Sosai alaman tashin alkiyama ne, manzo Allah ya faɗa ya ce wa kasurat amra uku, za a zo ana kokuwa akan raunna.
Na.
Eh, kaji mutum an ce masa wai kerarren dirkashin Bauchi. To idan baka zo ka kira shi da sarki kerarren nan ba, to akwai matsala. Eh. Cika cikin Bauchi, cika cikin jama'a da cika cikin wani
To.
Katagum. To idan baka kira shi da wannan cika cikin ba, akwai matsala. To haka ne. To sai ya tashi yayi adiresin din dalibin, wakala ya ce masa ana la uwafiq ala hadha albayt. Yace ni ban yadda da wannan wakan da kai ba. Sam in ji wa? In ji Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi. Yace li'ani la uridu an yarbita al-haqq bil ashkhas. Yace ba na son a dinga hada gaskiya tare da wasu mutane. Allah shi yake fito da gaskiya ya yada cikin al'umma, ba wani mutum ba ne. Ba aikin wani mutum ba ne. Kaga inda irin su malam wani ne sai a zauna kawai, eh ai mu din ne. In ya gama sai a kawo mun baitin, a kawo shi, a kawo shi, za mu sa a karanta shi. Fa idza rabatna al-haqq bil ashkhas ma'anahu anna al-insan idza mata qad ya'isa an-nas. Idan muka riga muka kulla gaskiya tare da mutane, ce to idan mutumin ya mutu, to shikenan mutane za su mene? Za su gajiya akan gaskiya kenan. Da daina aiki da ita. Yace saboda haka madama fina bai kamata ba, kar ka ce madama fina Ibnu Salihin Shehu sahawatina, ka ce madama fina kitabullahi wa sunnati rasulihi, ka ce in dai akwai littafin Allah da hadisan manzon Allah to ba da mu bata ba. Amma kar ka ce madama fina Sheikh Salih ko da wasa. Yace masa Qur'ani da hadisi da ka ce. Kaji malamin Allah kenan. Wallahi wannan mutanen, wayannan mutanen bayin Allah ne na ƙwarai malam. Ya hana kuma ya adiresin din abu. Wannan fa shine Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Ya fara karantarwa ne fa tun lokacin yana ƙarami shi ma a garin Unaiza, bayan ya fita a Ma'ahadin Riyadh, a lokacin ya ci gaba da karantarwa, yana karantar da mutane kuma yana karatu, yana karantarwa, yana karatu, haka ya ci gaba da yi. Yana ilqa'il muhadarat a wajeje daban-daban, ya buga littattafai da yawa, akwai kuma ɗalibai da yake zama da su yana karantar da su. Sannan kuma yakan gabatar da karatuttuka a Ramadan, sannan yana gabatar da karatuttuka a masallatayya ana ɗauka. Ya yi littattafai da yawa, ya wallafa su da yawa. Manhajinsa wajen karantarwa a fili yake, baya amfani da kalmomi masu zafi ko masu girma wanda ɗalibi ba zai iya karantawa ba, a ce sai ka nemi dictionary. Idan kana karatu a cikin littafin sadaka ga littattafansa littattafai ne masu sauƙi. Ya buga littattafai da yawa matuƙa sosai. Akwai Akamis Salat, akwai Sharhu Salasa al-Usul, akwai Sharhul Mumti ala Zadil Mustaqni, akwai kuma Sharhu Muqaddimat at-Tafsir, akwai Asma'ullahi wa Sifati wa Mawqif Ahli Sunnati Minha, akwai Sharhu Aqidat at-Tahawiyya, akwai littattafai da yawa. Akwai littafin da za mu karanta yanzu, Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a, akwai Aqwalul Mufid ala Kitab at-Tauhid, akwai Sharhu Aqidat Safara Safara Safariniya, akwai Fatawa Arkanul Islam, akwai Ar-Rasail wal Mutun al-Ilmiyya, akwai Sifat al-Hajj wal Umra, akwai Usul fi Tafsir, akwai Sharh al-Baiquni, akwai Sharh Ajrumiya.
Akwai wato ne sharhu ad-durratul yatima fi nahw, akwai sharhu alfiyat ibn Malik nan ma yayi. Wannan shine Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin rasuwarsa a taƙaice. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya kamu da rashin lafiya, aka daga shi zuwa wato ainihin zuwa cikin garin Makka domin yin jinya, da shiddati ta'ab ila jiddatin fil Eid wa fi sabahi yawm al-arba'a. Ya zauna matuƙa sosai bai da lafiya, ya kamu ne da cuta na colon, wato ainihin abin da ake kiransa da suna kansa na ciki ko kuma kansa na cikin hanji, shine ya same shi. Aka wayi gari ba shi da lafiya, hannun fashinsa yana sama-sama. A ranar Laraba 15 ga watan Shawwal shekara ta 1441, a kusan dab sallan azahar, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Ya rasu yana da shekara 71 kamar yadda wasu malamai suke faɗa. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama. Aka yi sallansa a wato ainihin Makkatul Mukarrama, aka bi suna shi a makabatan Al'adil. Wannan shine Muhammad bin Salih al-Usaimi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya masa rahama, kuma Allah ya karɓi aikinsa na ƙwarai da yayi. Littattafai da ya wallafa, Allah madaukakin sarki ya kai ladan cikin kabarinsa, kuma mu da muke yin karatu cikin littattafansa, Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abubuwan da muke karantawa kuma muke ji, shi kuma Allah kai ladan cikin kabarinsa. Wannan shine Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu. In baka san shi ba, gashi nan ka ji shi. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. To sai mu karanta littafin ko na minti 10 haka, saboda lokaci ya ja. Bari mu karanta ko na minti 10 a taƙaice. Littafin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a. Aqidan ahli sunna wal jama'a yayi suke. Ba kowane kullum man habba wa dabba kawai mutum zai zo ya ce maka ni ahli sunna ba ne. Ya aqidan yake? Ahli sunna ba ƙungiya ba ne. Ya kamata ka sani. Ahlus sunna ba ƙungiya ba ne. Ahlus sunna suna nan tuntuni tun lokacin manzon Allah. Akai manzon Allah ya rayu, akai sabansa suka rayu. Izala kuma bata fi shekara 50 ba. Izala wani abu ne na daban, ƙungiya ce a gefe. Jama'atul Nasrul Islam ƙungiya ce, Tijjaniya ƙungiya ne, Qadiriyya ƙungiya ce, duk wayannan Shi'a ƙungiya ce, dukkanin su wayannan kungiyoyi ne. Ahlus sunna kuma ba ƙungiya ba ne, aqida ce, karatu ne da kuduri. Da ka baka da daman ka ce zaka cire wani a ciki ka saka wani, a'a, karatu ne wanda idan mutum ya karanta ya bi abin yadda manzon Allah ya shikenan, shi ma ya zama Ahlus sunna. An gane wannan? Wannan kenan. Mawallafin littafin ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Yace muqaddimatul muallif, mashimfiɗa na malamin da yayi. Malamin ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai, wal aqibatu lil muttaqin, kuma makoma mai kyau yana koma ne zuwa ga masu tsoron Allah. Wala udwana illa ala zalimin, babu masu ƙetare iyaka kuma Allah madaukakin sarki ya musu mummunan sakamako sai dai azzalumai, mushrikai kenan, masu shirka wa Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Malai ya ce na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika la, shi ɗayan ɗaya yake, bai da abokin tarayya. Al-mulku lahul mulku, al-mulku al-haq al-mubin, al-maliku al-haq al-mubin. Allah shine mamallakin komi, al-haq shine gaskiya, al-mubin kuma shine wanda yake mabayyani akan komi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, khatamun nabiyyin. Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na yadda annabi Muhammad bawansa ne kuma manzon sa ne. Khatamun nabiyina shine cikamakin annabawa, imamul mursalin kuma shine shugaban manzanni, sallallahu alaihi wa sallam. Wa ala alihi wa ashabi, yabo da godiya su tabbata zuwa ga iyalan gidansa da sahabbansa, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, da wanda suka biyo bayan su da ya kamata zuwa ranar ta sakamako. Amma ba'd, malai ya ce bayan haka, fa inna Allah ta'ala arsala rasulahu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil huda wa dinil haqq. Haqiqa Allah madaukakin sarki ya turo annabi Muhammad ne da gaskiya da kuma shiriya, rahmatan lil alamin, domin hakan ya zamo jin kai ne wa talikai, wa qudwatan lil alamin, kuma ya zamto koyi ne ga su talikai din, wa hujjatan alal ibad, kuma Allah ya saukar, Allah ya tsayar da hujja wa bayi ajma'i da gaba ɗayan su. Da haka lokacin da Allah madaukakin sarki ya turo annabi Muhammad ya tsayar mana da hujja, wanda ya imani da shi ya tsira, wanda yake imani kuma shikenan zai je tarar da Allah. Baina dai wa hujjatan Bayyana bihi, wanda ya bayyana da shi, wa bima anzala alaihi min alkitab, da abin da Allah ya saukar a cikin littafi, wal hikma, da kuma hadisai. Kullu ma fihi salahul ibadi wa istiqamati ahwalihim, duk abin da zai dace da bayi da kuma daidaitansu Allah ya saukar wannan Qur'ani, wa ahwalihim, da juyayinsu, fi dinihim, cikin addinin su, wa duniyahum, da kuma duniyarsu, duka Allah ya kawo cikin Qur'ani da hadisi. Ba abin da kake nema a waje, ba abin da kake nema wani shehu ya kawo maka. Duk komi da ka sani Allah madaukakin sarki ya riga ya rattaba shi, ya aje shi. Ka duba Qur'ani da hadisi da aka samu. Min al-aqaid as-sahiha, na abin da ya kamata ka kudurce mai kyau, wal a'mal al-qawima, da kuma aiki wanda yake daidaitacce, wal akhlaq al-fadila, da kuma ɗabi'u wanda suke masu falala, wal adabil aliya, da kuma ladubba wanda suke masu girma. Fataraka sallallahu alaihi wasallam ummatahu ala al-mahajjati al-bayda, da haka manzo Allah ya bar al'ummansa akan tafarki wanda take mai girma, lailuha kana nahariha, mai haske, daranta kaman yammacinta kamar ranar ta yake, la yazigu anha illa halik, ba mai karkata akan wannan hanyar face sai ya halaka. Duk wanda ya ki ya bi sunnan Annabi Muhammad, ya kama hayaniya da shirme da yawon zagagari na kwaba, to makomarsa zai kasance a hawiya. Fasara ala zalika ummatihi alladhina istajabu lillahi wa rasulihi. Da haka al'umman da suka amsa masa kira manzon Allah sun wayi gari suna bin wannan tafarki ne, tafarkin Allah da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hum khairul khalqi min as-sahaba, su ne mafi alkhairin halittu, sabon annabi kenan, wattabi'ina, da kuma irin su Imam Malik da su Imam Shafi'i da sauransu. Walladhina taba'uhum bi ihsan, da wanda suka biyo bayan su da ya kamata, faqamu bi shari'atihi, suka tsaya akan shari'an annabi Muhammad, wa tamassaku bi sunnatihi, suka yi riko da sunnansa, sun yi riko da sunnan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa addu alaiha bin nawajiz, suka riƙe shi da ya kamata, suka yi riko da shi riko tamau, da haka ba su bata ba. Wallahi duk wanda ba zai riko da Qur'ani da hadisi ba zai bata a yau, haka abin yake. Aqidatun wa ibadatun, a aqidarsu da ibadarsu duka irin na manzon Allah suke yi, wa khulqan wa adaman, ɗabi'unsu da juyayinsu duka irin na manzon Allah suke yi. Fasaru hum at-ta'ifa alladhina la yazaluna ala al-haqqi zahirin, saboda haka suka waye gari su ne tawagan da suke kan gaskiya da gaskiya ba su kauce ba har yau, Ahlus sunna kenan. Amma duk wanda ba su ba to batacce ne, haka abin yake. La yadurruhum man khazalahum, baya cutar da su wanda ya tozarta su. Dan ka zo kana zagin mu, kana cin mutuncin mu, kana gaya mana masu dangalallen wando, kana cin mutunci, kana zagi, ku ne masu gemu, ku ne masu kaza, kai ne a ƙasa, kai ne a ruwa. Dangalallen wando ba aikin yan izala ba ne, siffan wandon annabi ne, haka manzo Allah yake dinka wandunansa duka, haka manzo Allah yake sa izaransa duka, bai taba takawa ba. Gemu sunnan annabi ne, duk wanda ya bar gemu dan ya aikata sunnan annabi zai samu lada, haka abin yake. Aw khalafahum, ko kuma idan ya saba musu, hatta ya ati amrullahi ta'ala wa hum ala dhalik, hal al'amarin Allah ya zo suna nan akan haka. Wa nahnu walillahi alhamd ala asarihim, malam ya ce mu mun gode wa Allah, muna bibiyan gurbin abin da waɗannan suka rayu akai. Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ibn Rahawayh, dukkanin rayuwar da suka rayu akai muka rayu da sahabbai. Wa bisiratihim almu'ayyida bil kitabi was sunna, tarihinsu wanda yake karfafuwa tsakanin Qur'ani da hadisi akai muke rayuwa. Muhtadun, da wannan tarihin muka ɗauka muke shirya, kuma muka shirya. Wannan shine abin da Malam Ahmad ya faɗa cikin littafinsa, ya ce wa yas'alul ulama wa yaqtadi, ka tambayi malamai kai koyi da su. Wasu irin malamai? Kowane irin malami? A'a, almuttabi'una bi sunnati rasul Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wanda suke bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su ake bi. Ashe ba kowane sharan malami ake bi ba, ba kowane tarkace ake bi ba. Ka je ka bi malamin dariƙa mai cewa in yasi Allah ne, ka je ka bi malamin Shi'a mai cewa kuma ne Allah ne, ka bata. Wa ake bi? Wanda yake bin tafarkin Annabi Muhammad, wanda zai ce maka qala Allah, ya ce qala Rasulullah, su ake bi a shari'a. Da haka ya ce naqulu zalika tahaddusan bi ni'matillah ki ta'ala, muna faɗan haka ne ba dan mu yi alfahari ba, a'a, muna faɗan ni'imar da Allah ya mana. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Wallahi idan Allah ya maka ni'ima, duk abin da zaka yi sai ka nemi malamin sunna ka yi tambaya, to ka gode wa Allah. Duk abin da aka ce maka babu shi a addini, ba za ka tsaya kana walanke ruwa, kana zagaye zagaye ba, za ka ɗauki na addini ka huta. Wallahi ka huta, dan wallahi datarwa ne.
Yanzu zaka ga wani shi a rayuwarsa bayi da carbi, bai riƙe carbi, amma kuma wai baya ganin kyamar carbi. To a dalilin me? Carbi ba addini ba ne. Carbi ba addini ba ne. Kai ba za ka riƙe ba, baka ce a riƙe ba, baka karantar da a riƙe ba, kuma ba za ka riƙe ba, baka ce ɗaliban ka riƙe ba, amma kuma baka kyamansa. To me yasa kai baka riƙe ba tunda baka kyamansa? Ashe a zuciyarka ka tabbatar ba addini ba ne. To me yasa ba za ka dauro akan addinin ba? Wallahi magabata na ƙwarai akan haka suke rayuwa. Kan haka suke rayuwa. Bayani fa akan carbin nan cewa aka yi, Sheikh bin Baz da yayi bayani akan carbin nan ya ce duk mutumin da yake so da riƙe carbi domin kirge, ya ce dinga ajiyewa a gida, saboda fitowa da shi yana gwada cewa aikin riya kake yi. Ka ajiye a gida. Yace a gida na ka ajiye, ka yi tasbih ka bashi a wajen. Shi da yake ganin halacci ma kenan, mu ba muna ganin riƙe carbi bid'a ne, mu fahimtar mu kenan. Carbi bai da asali a shari'ar musulunci. Me dalili? Saboda manzon Allah da yatsunsa ya dinga yi. A rayuwar manzon Allah haka yake yi. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, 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 subhanallah. Da dama kawai manzon Allah bai yi da hagu. Da dama. Zalla da dama ake yi. Dan Allah me abin da ne kulle maka kai akan haka? Ka ce subhanallah ɗaya, subhanallah biyu, subhanallah uku, subhanallah huɗu, subhanallah biyar. Me abin kulle kai a ciki? Dan Allah me abin kulle kai a ciki? Sai mutum ya zo ce maka ai kirgen ne wallahi yana cakudewa, yana kaza kaza kaza, amma da zaka ɗauko 200,000 na naira biyar biyar ka bashi, ka ce in ya irga su daidai nashi ne, akwai tuntube? To kuma waye ya ce maka ma dan ka wuce 99 a cikin wannan laifi kai? Subhanallah, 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 an ce kai 33, alhamdulillah kai 33, mene? Allahu akbar kai 33, ba 99 ba, ka cika na 100 da mene? Da la ilaha illa huwa la sharika lahu mulku wa lahu mulku wa kullu shay'in qadir. Ka gama. To idan ka zo kai bata sai ka wuce kai 100 da wani abu, wace ma kai laifi? Ba kai laifi ba. Ba kai laifi ba. Haka idan ka gaza baka cika so ba kai laifi ba, in bisa kuskure ne. Saboda rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana, Allah ya ce karfa altu. Ya ƴan uwa, mu koma kan tafarkin annabinmu, mu koma kan tafarkin sunna, mu zauna akan abin da sunna ya karantar da mu, sai mu zauna lafiya. Allah ya samu dace. Wannan kenan. Yace saboda haka wa bayanan lima yajibu an yakuna alaihi kullu mu'min, kuma da bayanin abin da ya kamata kowane mu'min ya zauna akai. Wa nasallallahu ta'ala an yasbitana wa ikhwan an yusabbitana wa ikhwana lil muslimin bil qawli as-sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Yace muna roƙon Allah ya tabbatar da mu da ƴan uwanmu akan tafarki wanda yake na ƙwarai a duniya da lahira. Wa ayyahiba lana minhu rahmatan innahu huwal wahhab, ya mana rahama, ya mana kyauta da rahamarsa, lalle Allah mai yawan kyauta ne. Wa li ahammiyati hadha al-mawdu, ya ce saboda muhimmancin wannan mawdu'in, wa wato ainihin wa tafarruqi hawa'il khalqi fihi, da kuma rarrabuwan kayin mutane da aka samu saboda bin son zuciya. In kana so ka yi fada da mutane, to ka fito ka ce musu su yi riko da manzon Allah, su bar abubuwan da suke, su riko da alkitabu was sunna. To rigima ta barke tsakaninka da su. Rigima ta barke tsakaninka kai da su. Sai dai idan kana kyauta. Eh, sai dai idan kana kyauta. To a wannan ka alhamdulillah. Asa akwai wani malamin mu a Jahun, yana nan a raye, malamin mu ne, yana matsayin ma a gare ni, Sheikh Aliyu Abdul Hamid. Shi ma matashin malami ne da Allah ya bashi ilimi matuƙa sosai. Yana da karatu sosai mutumin, sosai sosai. Sheikh Aliyu Abdul Hamid yana Jahu, anguwan mu can. Lokacin da muka zo yana karantar da mu a lokacin, yana karantar da mu hadisai su Tirmizi, su Al-Lu'lu' al-Marjan fi muttafaq alaihi Shaykhan. A cikin anguwa, tsofin anguwa suka tashi suka masa ta zagi, wasu su zage shi kawai ka zo ka kana gwada mutane kafi kowa iya addini. Ya to lokacin alhamdulillah sai zo ya samu aiki. Da ya samu aiki da aka danyi albashi sai zo sai ya dan ina yanzu ya samu tsoho, tsoho ya bakale a ƙofar gida yana neman na goro babu. Dan samu dan 500, dan 1000 sai a bashi. A Aliyu ka alhamdulillah, Allah ya saka da alheri ba sannu. Sai kwanan biyu dan bashi dan 200 dan sai goro. Ka san Allah ba a malam ba a kai ba a fi watanni 6 ba. Waɗannan tsofin wanda da suke cewa ana musu rashin kunyan nan, duka sai da suka dawo suka zo suka masa kwaba. Ana fara magana sa masa, a gaskiya ba ku fahimtar sa ne ba, ku ga ba ka fahimce shi ba ne ba. Saboda me? Shi ihsani, fala rubbama sta'bada al-ihsanu insanu Haka malamai suke faɗa. Shi yasa da aka duba kaga duk rayuwar magabata, sai Imamu Malik, sai Imamu Ahmad bin Hanbal, kowannen su hannunsu a sake ki suna kyauta.
Na'am.
Kama malaman yau fa, illa ma rahima rabbi.
Na'am.
Yawa malami ka je yana da miliyan 10, amma yana bukatan ka ɗauko kyautan 5,000 ka bashi. Yawa, abun kunya malam. Imamu Malik yana da kyauta matuka sosai. Imamu Abu Hanifa da yake ɗan kasuwa ne, kyauta a cikinsa yanzu zai maka kyautan da ya wuce tunaninka. Walillahi almasalul a'la. Allah ya ji kan Sheikh Albani Zaria. Sheikh Albani Zaria, wallahi ka zauna da wanda suka rayu da shi ka ji. Sheikh Albani da iya ɗaukan kyautan miliyan 10, miliyan 5 ya baka. Yi malam, kai aikenka zai yi, zai iya aikenka nan da santara, sai ya ɗauki 20,000 zai baka, ce kai kuɗin mai. Yawa, Allah ya masa rahama. Wala yana cikin biography na rayuwarsa malam, abun mamaki, bawan Allah ko mutum ne wato an cutar da mutanen arewa wallahi tallahi malam. Wallahi mutum ne da Allah ya masa baiwa matuƙa sosai. Baiwa matuƙa sosai. Ka samu mutumin da ya haɗa wato ainihin capacity da yake da shi, ga ilimin addini, ga takardu na boko, digiri digiri fa kusan guda bakwai yake da shi daban-daban, ga kyauta, ga kuma ba da lokaci a ba da abin. Akwai lokacin da fa ya tsara kansa kawai karantarwa kawai yake, yana ilmantar da mutane, ko tafiya baya yi a lokacin. Yana da matuƙar wahala ka samu mutum mai tsari cikin malamai a ƙasar nan gidansa, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah ya ji kanshi da rahama. To wannan shine. To haka ake so a samu malami, malami ya zama yana da kyauta, yana da sanin ya kamata da sauransu. Amma malami bai ɗaukar raini. A baya cikin ɗabi'an malami ya ɗauki raini, saboda shi wakili ne na al'umma. In aka raina shi shikenan kuma an rushe komi. Saboda haka shi yasa zaka ga malamai a wasu lokuta da aka same su, in ka zo musu a baibai da aka same su a baibai suke. Saboda malami ba a buƙatan a ga malami ya ɗauki raini ko kaɗan. Saboda idan ya ɗauki raini aka raina shi cikin abubuwan da yake ba da, shi kenan al'umma a rusa ta. Amma kuma ana so malami ya zamo mai mu'amala da mutane, mai dariya da su, mai sakin fuska, mai taimaka musu, mai kawo musu abin da zai ci gaba, zai kawo musu ci gaba a rayuwarsu. Haka ake so a ga malami. Amma ba a son malami ya zamo mai yawan hira, mai yawan shiga cikin mutane da yawan hira da su, a hira hira shi a wannan majalisan, a yi zage zage, a yi waye. To wannan zai kawo masa raini, zai zama maganar sa bai da tasiri a cikin al'umma. An gane wannan? Allah ya samu dace. Da haka in kaga malami baya shiga cikin ku, baya mu'amala da ku, bai zaman majalisan ku, kar ka ce a girman kai ne, bai shiga mutane, bai kaza. A'a, akwai ladubba na adabul alim da ake da shi. Malami ba a so cakuɗe ne yasa yayi yawa tsakaninsa da mutane a koda yaushe, saboda shi ne gyara su ne. Idan ya zama da ya dulmiya da su kuma zai gyara wani? Ba mai gyara kowa kenan, ba mai nusantarwa. Kuma duk lokacin da shi dan adam yana da wani abu, duk lokacin da ka fiye mu'amala da shi, ka cakuɗa da shi, maganar ka na tasiri? Maganar ka bai tasiri, baya tasiri maganar ka, saboda ya riga ya saba da kai. To shi yasa malami zaka ga idan malami ko da sakin fuska, ana buƙata ya dinga janye dan jikinsa da mutane sosai. Ba a so fa ba hakan na gwada cewa ai zama mai girman kai ba, da ka masa magana kawai haka ba, sannun ku yawa magana yana girman kai wa mutane, yana gwada dagawa. Wannan kuma ba ɗabi'a mu'minai ba ne ba. A abin da ake nufi shine ya zama very safe a kan rayuwarsa. Yawa, ya zama yana da mu'amala mai kyau tsakaninsa da mutane, amma kuma ya zama mene, ya san me yake. Wannan shi ake buƙata da malanta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yace saboda haka ahbabtu an aktuba ala sabili al-ikhtisar aqidatuna. Malam ya ce saboda haka, saboda wannan ne sai ne nufin in karanta, rubuta kai a babin takaitawa aqidar mu ta Ahlus Sunnah wal jamaa, wa hiya al-imanu billahi, shine mai imani da Allah, wa malaikati da malaikunsa, wa kutubihi da tattafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranan ƙarshe, wal qadri khairihi wa sharrihi, mai imani da kaddara alherinsa da kuma sharrinsa. Sa'ilan Allah ta'ala, sa'ilan Allah ta'ala an yaj'ala dhalika khalisan liwajhihi al-karim. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya hakan ya zamto dan neman yardansa ne kuma don min ikhlasi ne, muwafiqan limardatihi, kuma Allah ya data da ni da yardansa, nafi'an li ibadi, ya amfanar da bayin Allah da wannan littafi da rubuta, inji Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Usaimi At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu. Kuma muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan aiki nashi, tunda alamu da ke gwada Allah ya karɓi aikin shine gashi har littafin ya zo nan, har Najeriya, har Afirka, har Najeriya, har Bauchi, har kuma sabuwar unguwan Dumi, kuma gashi muna karantawa. Wannan na gwada cewa Allah ya karɓi littafin.
Shi ya riga ya rubuta kusan sama da shekara kusan wato ainihin 20 ko 30 ko wani abu makamancin haka. Allah ya karɓi rayuwarsa, yanzu baya rayu. Amma kaga gashi nan ga littafin nan a hannunmu, kuma Allah kaɗai ya san inda karatu littafin zai tafi yanzu, duniya za ta ci. To kaga alhamdulillah. To shine aikin da ake so ka bar baya mai kyau a cikin anguwa. Kar ka zo ka zama mutumin banza. Ƴaƴanka ƴan shaye-shaye, ƴaƴanka su suke sai da ƙwaya, ƴaƴanka suna sai da wiwi, ko kuma mutum shi a shirye shi yana fyaɗe wa ƴaƴan mutane a cikin anguwa. To in mutum ya mutu, wannan abin zai bi shi. Matarka tana haɗa daban mata a cikin anguwa, tana rashin mutunci, matarka tana bokanci, ma kai kanka kana bokanci, kai kanka kana tsubbu. To in ka mutu, wannan abin zai bi ka har ƙarshen rayuwarka zai bi ka. Saboda akwai hatsari matuƙa sosai ga wannan al'umma. Man dalla ala sharri ka fa'ilihi, duk wanda ya nuni akan wani aikin sharri, to kamar wanda ya aikata ne. Yanzu ku duba ku ga Kabila da Habila, da ɗaya da ya kashe ɗaya a cikin su, ƴaƴan Annabi Adam. Har yau idan aka yi kisan ganganci fa, wanda ya fara yin kisan yana da kamishin a ciki. Har yau duk kisan da ƴan bandit suke yi ɗin nan, wallahi yana da kamishin a ciki. To haka ƴar Annabi Adam, idan sunanta ya inganta a tarihi, Kutaila, wacce ta fara zina a duniya, duk zinan da aka yi a yau, duk zinan da aka yi da fyaɗe da aka yi a ƴan mutane, tana da kaso a ciki, dan ita ta fara. To shi yasa sharri ne a cikin al'umma ka fara aikata wani aiki na sharri wanda zaka zo ka yada shi. Wala shi yasa nake tausaya wa malaman da suka fara da wannan yawon zagagarin. Wala ba su sai iya hanawa ba yanzu, ba za su iya ba, abin ya riga fi ƙarfin su wallahi. To wallahi za su je gaban Allah ne, li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Kai kaga mace ta fito tana murguda bayanta, tana goga bayanta a jikin al'auran namiji a ranar Maulidi. Wai mata a nan titin Ƙofar Gombe fa, maza suka ware, mata suka ware, sai ya ce wai mu runguma domin manzo. A runguma fa, wai domin manzo, domin manzon Allah za a runguma. Aka samu wani tsinanne ya fito yana waƙa wai mu tashi, mata suna runguma, mata suna cashewa da maza yawa, wata ana taba kirjinta, wata ana taba bayanta, yana cewa wai mu tashi, eh, ga lada kuma ga daɗi, ga lada kuma ga daɗi. Wa Allah, wa manzon Allah ake wannan abu a aihuwan manzon Allah, a watan aihuwan manzon Allah? Wannan rashin mutunci da iskanci, wannan rashin mutunci da iskanci a aihuwan manzon Allah zaka zo ka kawo shi, ka je gaban Allah ka ce da ka sha. To na rantse da Allah, ko ubanka ne maka hisabi, ya kamata ka ce ya kamata a hukunta ka. Wallahi tallahi malam, manzon Allah ba, manzon Allah da Allah ya hana kiran sunansa a ce masa ya Muhammad ma ya hana shi, zaka zo ka aihuwansa, a watan aihuwansa kana wannan badala, wannan rashin mutunci da sunan addini. Wallahi shi yasa malaman dariƙa, na rantse da Allah, ko ku tashi ku hada wannan abu, wallahi tallahi ko za ku ɗauki cikakken zunubin ku gaba ga Allah. Wallahi za ku ɗauka, wallahi za ku ɗauka, kuma za ku je ku amsa, za ku je ku amsa, ku kuka sa su, za ku je ku amsa. Shin amanan addini? Wallahi inda muna da ƙarfi, wallahi inda ni shugaban ƙasa ne, wallahi tala ba wanda ya isa wannan abu, wallahi bai isa ba. Ba right to freedom ba, ko right to kake da shi a watan aihuwar manzon Allah, idan ba za ku je ku yi taron yadda annabi, yadda magabatan ku yan bid'an suka je suka yi ba, amma wannan rawa da iskancin, wallahi tala ba ku isa ba. Kai, in ina gwamna ma sai na hana ni a gari na, baka isa ba. A aihuwar manzon Allah, aihuwar manzon Allah, mata su zo suna iskanci akan hanya,
Duniya na gani.
duniya tana kallo, wallahi baka isa ba. Yawa
A ina ne za a ce a Bauchi?
shine shi yasa ba mu da iko iyaka. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi. Iyaka abin da za mu iya shine mu faɗa da harshen mu. Amma wallahi da a ce ina da iko, ni gwamna ne a gari na, wallahi ba dan iskan da ya isa fito min wannan yawa, wallahi zan zuba jami'an tsaro, ka baka isa ba. Duk wanda aka kama shi a hukunta shi, shine. To amma shugabanninmu suna kallo, kana musulmi ana walakanta annabinka, kana kallo a matsayinka na gwamna, baka ɗauki mataki ba.
Suna ba su tallafi ne.
Yawa, bal ma sai dai a ɗauki kuɗi a ba su su ji daɗin iskanci. Kowa ya riga ya sani wannan iskancin yawon zagagarin, wallahi ba irin sa kai shekara 20 da ya gabata ba, wallahi wannan.